ومين فكل المده فيه مجمعا. فمن جوده دنيا وأخرى وعلمه أما كلام اللوه بعض الذي وعى. ومن حسنه حر الجنان تزينت, ومن نوره نور البدور تفرعا. ومن أي أي نبينا قبله فليس سوى المختار خفض رفعا. فكنز البرايا وهو سر إلهه, فلولاه لا تلفي أربة مدعا. أأذكر حاجاتي أم أسكت سيدي? أأذكر حاجاتي أم أسكت سيدي? عليك صلاة الله والصحب أجمع.
A yanzu kai tsaye za mu tafi ga Imam.
Da zikiri na mamanta ne na fara ban yi zikirin ba sabila da ni da shi din duka zakirai ne da su Malam Mubarak. Abuwa abuwa, ni shugaban marasa himma ne. Yawa. La ilaha illallah ya Allah ya Allah. La ilaha illallah ya La ilaha illallah ya Allah ya Allah. Ya Allah, la ilaha illallah ya Allah ya Allah. La ilaha illallah ya Allah ya Allah. Ya Allah ya Allah. Illallah ya Allah. La ilaha illallah ya Allah ya Allah. La ilaha illallah ya Allah ya Allah. Ya Allah ya Allah. أتاني هواه قبل أن أعرف لها, أتاني هواه قبل أن أعرف لها, أتاني هواه قبل أن أعرف لها, سليت بنيران يا مدى. لا إله إلا الله يا الله يا الله الله. على والناس في كرا, على به والناس في كرا, على به والناس في الكرا, تمتعت منه دار مفرد الله. يا الله يا الله الله لا يا a sauka lafiya, Allah ya saka. Ga mai fili ya zo, mai tabarma ya naɗe.
Allah ya saka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين، سيد الأولين والآخرين، وإمام المتقين، وقائد الجر المحجلين، سيدنا محمد بن عبد الله سيد الأبرار وزين المرسلين الأخيار، وأكرم من أظلم عليه الليل وأشرق عليه النهار، وعلى آله الطيبين الطاهرين السادة الأئمة المجاهدين، وعلى صحابته الجر الميامين ومن تمسك بسنتهم واهتدى بهديهم إلى يوم الدين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. صدق الله العظيم. Jikokin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sharifai, ala ra'asihim sarkin sharifan jihar Bauchi Alhaji Nasiru Ashek Muhammadu Bello, tare da ahalinsa da yayyunsa da baffaninsa da iyayensa gaba ɗaya na wannan zuri'a mai albarka, tare da manya-manyan malamai da suke wannan digiri, musamman a Sheikh Burhanuddin Hujja, wanda ya zo ya malala ya kwarara. Yau ni ta'aliki zan yi, yau ba ni ba ne mai maulidi, yau ni mai ta'aliki ne, tare da Sharif Muhammadu Maulaya Sufi, tare da manya-manyan bakinmu na Gombe Alhaji Nasiru da kuma Sayyadi Malam Harun wanda ya mana karatu da farko, Malam Salisu Harun, Ismail Harun, tare da bakin da suka zo daga Gombe suna da yawa, da bakin da suka zo daga Bayara, da bakin da suka zo daga Das, da kuma bakin mu jihar Bauchi gida gidan bare bari, tare da kuma Malam Muhammadu Salisu wanda muke ce masa Faktashu na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, tare da manya-manyan asaba waɗanda suka hadarci wannan zama mai albarka. Wallahi, wallahi, ba ni da kalima ko harafi da zan iya abbara abin da yake cikin zuciyana na farin ciki. A yanzuwar haka a wannan wajen bani da wani damuwa a duniya da nake iya tunawa da shi, saboda irin abubuwan da yake da alaka da zuciya da abubuwan da yake da alaka da ruhi, wanda wancaninka da suke mana inkari da sun san abin da muke ji, wallahi da sun jefar da abin da suke sun zo da gudu suna ƙoƙarin su ɗanɗana irin abin da muke ɗanɗanawa. Amma ba su sani ba kuma ba za su sani ba. Idan kuma Allah ya sa suna da rabo za su sani. Amma wanda ya cika zuciyarsa da gaba da masoya annabi, da gaba da sharifai jikokin annabi, da gaba da sahabbai da waliyan Allah, da wuya Allah ya buɗe zuciyarsa ya shigo wannan makarantar. Kaifa yahdi ilahu minhum quluban hashuha min nabiyhi al-baghdha'u. Yaya ai Allah kansa yana kishin manzon Allah da sahabbansa da iyalansa. Allah ba zai bari, tunda Allah shine ya ce man yahdihi Allahu fa huwal muhtadi, to Allah ba zai bari shiriya ya shiga zuciyan wanda yake gaba da wa'innan ba. To Allah ya saka ma manya-manyan malamanmu da suka gabatar da muhabara da alkhairi, ya biya musu bukatansu, ya sadar da su da alkhairin duniya da alkhairin lahira, albarkacin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. A taƙaice kamar yadda na faɗi, ta'aliki dan yi a gurguje akan maganganun Sheikh Burhanuddin, sannan kuma na cika da wasu abubuwa wanda ya kamata mutane su sani dangane da wanda muka shirya waɗannan taron domin su, musamman wanda ita ce shugaban taron, dama taron don ita ake yi, Sayyidatuna Fatimatu Zahra'u Bada'atul Muktar bintu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Da yawa ina faɗa, kuma kusan shine farkon maganan da zan fara da shi, kuma shine abin da zan rufe da shi. Duk martaban da zaka faɗa ma Sayyida Fatima kowane iri ne, duk darajar da zaka faɗa ma Sayyidatuna Fatima kowane iri ne, idan ka ce mata 'yar manzan Allah, to ka gama magana. Duk wani maganan da zaka faɗa bayan wannan ne.
Ya na manzan Allah da aka haife ta daga mahaifan da Sayyiduna Rasulullah ya yi ajiya a ciki, to wannan ya isha daraja. Jininta daga annabi ne, naman jikinta daga annabi ne, ɓargonta daga annabi ne, duk abin da za ka ƙirga na jinsin jikinta ya fito ne daga babanta Sayyiduna Rasulullahi. To wani daraja ne fiye da wannan? Ba wani daraja fiye da wannan. Kuma kamar yadda Shehu Burhan ya faɗa mana, Ahlul Baiti da sifa amma, wasu ma sun ce duk mumine Ahlul Baiti ne, duk mumine, duk mai tsoron Allah yana cikin Ahlul Baiti. Da wani sifa a keɓance, Banu Hashim, Alu Ali, Alu Akili, Alu Ja'fari, Alu Abbas, dukansu Ahlul Baiti ne. Da sifa a keɓance, matan annabi dukansu Ahlul Baiti ne. Da kuma sifa na keɓantan keɓanta a keɓantan keɓancewa, wanda duk duniya bayan manzan Allah babu kamansu, annabta ne kawai sama da makaminsu. Wallahi su ne Sayyida Fatima da mijinta da 'ya'yanta. In ba annabta ba, to babu wani martaba sama da martabansu. Su ne Ahlul Kisa'i, wanda Allah ya saukar da ayatu tathhiri a kansu. Innama yuridu Allah liyuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathhira. Annabi ya kira su, Sayyida Fatima da mijinta Sayyiduna Ali da Sayyiduna Al-Hasan da Sayyiduna Al-Husayn. Annabi ya rufe su da mayafi. Annabi ya ce, ya Allah, ga sunan na tara maka su, su ne iyalaina, su ne jinina, su ne wannan wanda ka saukar da wannan ayan a kansu ya Allah. Su ne Ahlul Kisa, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, taraktu fikum saqalaini ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di abadan. Yace kitaballahi wa itrati. Na bar muku abu biyu, Alqur'ani da jikokina, tsatsona. Sannan su ne annabi ya kira su lokacin da aka saukar da ayatul mubahala, wanda ya je cikin suratu Ali Imran, lokacin da Yahudawa suka kai mari da ruwa wajen ƙaryata manzan Allah da ƙaryata sifofin annabi da suka sani cikin Attaura. Annabi ya ce, to ku zo a yi mubahala. Allah ya saukar da kul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fa naj'al la'natallahi 'ala al-kazibin. Ku zo ku kira ƴaƴanku mu kira namu, Banu Isra'ila ku fito, ku kira matanku mu kira namu, ku kira kanku mu kira kanmu. Aka ce annabi ya saka Sayyiduna Ali da Sayyidatuna Fatima da Al-Hasan wal Husayn. Al-Hasan wal Husayn su ne abna'ana, nisa'ana ita ce Sayyidatuna Fatima, Sayyiduna Aliyu shine anfusana, annabi Muhammadu kuma mai gaba ɗaya ne. Aka zo suka gudu suka ɓuya suka ƙi su zo a yi mubahala. Annabi ya ce wallahi da yau sun zo an yi mubahalan nan sai an sake sai an maimaita wa qulna lahum kunu qiradatan khasi'ina, ranan sai an shafe su sun zamo birrai. To waɗannan duk su ne. Kuma Sayyidatuna Fatima ita ce al-mahtad, ita ce al-us, ita ce tushen yanabi'u na wannan shuka. Usluha sabitun wa far'uha fis sama'i tuti uklaha kulla hinin bi izni rabbiha. To ita ce Sayyida Fatima. Bazaran da manzon Allah ya shuka, wannan bazaran ta fito ta fitar da wannan yabanya, habbatun ambatat sanabila wal asfu ladayhi yastashrifu du'afa'u. To ita ce Sayyidatuna Fatima wanda annabi ya dasa ta fito ta fitar da zangarniyan nan da dukkanin wani sufi yana komawa ne zuwa ga wannan zangarniyan. Shehu Tijjani jikanta ne, Shehu Abdul Qadir Jilani jikanta ne, Shehu Ahmadu Rufa'i jikanta ne, Sheikh Ahmadu Badawi jikanta ne, Abul Hasan Ash-Shazali jikanta ne. Dukkanin aqtabu kima kiman nan na abdalu da nujaba'u da zababbun da aka saka su turaka a ƙasa gaba ɗayan su jikokin na Fatima ne. Sai kaɗan wanda Allah Ubangiji ya fito da su, sullatun min al-awwalina Wa qalilun min al-akhirin. Sai da Fatima a taƙaice, a takaicen takaitawa, watan da muka fita, watan Jumadal Akhira ɗin nan, watan yana da kwana 20 aka haife ta. Kuma kamar yadda Shehu Burhan ya faɗa, ita ce ƙarama 'yar auta cikin 'ya'yan manzan Allah. An haife ta kafin a turo annabi da shekara 5. Annabi na da shekara 35 kenan ko? Bayan auren annabi da shekara 10 aka haife ta. Lokacin da annabi yake halin ibadan nan a garu Hira, wanda ake faɗa mana alifan nuska wal ibadata wal khalwata tiflan wa hakaza nujaba'u. To a wannan tsakanin da annabi yake zuwa garu Hira yana bauta, yana dawowa, yana bauta, a wannan farko farkon lokacin ne aka haifi Sayyidatuna Fatimatu Zahra. Daga wa? Daga Sayyidatuna Khadijatu bintu Khuwailid. Sayyidatuna Khadija, Shehu Ibrahim ya faffaɗa mana, annabi idan da annabi ya zo fatu Makkata, ranar fatu Makkata, sai da ya saka aka masa rumfa a gurin kabarinta saboda soyayyen da yake mata, saboda irin yadda ta ba da fansa, ta ba da kariya. Duk wani wanda zai ce ma manzon Allah fidaka abi wa ummi, to ita ta fara ce fidaka abi wa ummi ya Rasulullah. Ta fanshi annabi da ranta, ta fanshi annabi da dukiyanta. Wa ra'athu khadijatun wattuqa wa zuhudu fihi sajiyatun wa haya'u. Ko wanda al-Imam al-Busiri yake faɗa mana, wa ataha anna al-gamamata was-sarha azallathu minhum al-afya'u fastabanat khadijatun annahu al-kanzu allazi hawalathu wal-khimiya'u. Ko to wannan Nana Khadijatu bintu Khuwailid ita ce wanda ta haifi Sayyidatuna Fatimatu Zahra'u bintu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wanda aka ce tana da 'yan uwa. Sayyidatuna Fatima tana da 'yar uwa Zainab da Ummu Kulsum da Ruqayya, 'yan uwanta mata. Tana da ɗan uwa Alqasim, tana da ɗan uwa Abdullahi, tana da ɗan uwa Ibrahim, wanda Ibrahim daga Mariyatul Qibtiyya yake. Ita kuma Mariyatul Qibtiyya 'yar Misra ce, daga cikin waɗanda aka ribato su daga Misra ta zo cikin wato kason da annabi yake kasawa yana rarrabawa, ya rabar da su ƙwaya wato guda biyu ne. Wasu suka ce turo masa sarkin Masar yayi, ya turo masa Mariyatul Qibtiyya da Sirin, kuyangi guda biyu. Sai annabi zai kyautar da su, ya ba da Sirina matsayin sakin sahabbansa. Sai sahabbai suka ce a'a, kai za ka riƙe Mariya ya Rasulullah. Annabi sai ya riƙe Mariya. Mariya ita kuma sai ta zamanto ita ce take da wato rabo tsakaninta da annabi na aihuwa, sai ta aifa ma Annabi Ibrahim. Amma duka cikin ikon Allah, Allah sai ya ɗauke su, ba wanda ta zauna sai na Fatima. Ita ce kuma ta ƙarshe ‘yar auta a riwayan Ahlus Sunna kenan. Amma a riwayan Shi'a ba ita ce ‘yar auta ba. A riwayan Shi'a ba an haife ta ne kafin hijira da shekara, kafin wato turo annabi da shekara 5 ba, an haife ta ne bayan an turo annabi da shekara 5. Shi yasa akwai saɓani cikin wafatinta, cikin aurenta, tsakanin riwaya na Ahlus Sunna da riwaya na Shi'a. Amma an haife ta ranar Juma'a 20 ga watan Jumadal Akhirah. Da aka haife ta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya saka mata suna Fatima. Sai aka rasa me yasa aka sa mata Fatima, wanda malaman tarihi sun yi ta tadawul me dalili. Mu duba Ibnu Athir mu ga irin yadda ya kawo maganganun da malamai suka yi, da Tabari da ya kawo irin maganganun da malamai suka yi, da Imam Zahabi cikin Siyar, da Imam Ibnu Hajar al-Asqalani cikin an kawo bayanin da me yasa aka ce mata Fatima. Amma mafi yawa sun ce an ce mata Fatima sabila da ita da wanda yake santa da 'ya'yanta da jikokinta haramun ne su shiga wuta. Ba a halicci wuta dan ɗanna na Fatima ya shiga ba. Duk wanda kaga kuma ɗanna na Fatima ne an ce maka ɗan wuta ne, to mu ba mu sani ba, mu ba mu sani ba, mun yi shiru kawai, ba ruwanmu. Sabila da babansu kakansu manzan Allah mashi Allah ya ce wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda.
Babansu kakansu manzan Allah shine wanda Hassan ibn Sabit sahabi ne yake ce sami'ina fi duha wala sawfa tu'ta fasarra qulubana zaka al'ata'u wa hasha ya rasulullahi tarda wa fina man yu'azzabu aw yusa'u. Yace mun ji Allah ya ce dai baka sai ka ce ya ishe ka, to kuwa mun san ba za ka yadda a sa ɗayan mu a cikin wuta kana gani ba. Kai da za ka yayi wutan jahannama sai ta dawo tana farauta, ana ce halim tala'at, tana ce halmin mazid. Ka yayi shi mutane ka kai su cikin rahaman Allah da aljannan Allah. Hashahu an yuhrima raji makarimahu aw yarji aljaru minhu ghairu muhtarami. Wallahi ko mu baubayin nan da ba mu kai koman komai ba kwarmasoso in ji Shehu Burhanu, mun san da wahala mu je gurin manzon Allah annabi ya koma ya ce ba yin mu. Ba wanda ya je gurin manzon Allah annabi ya ce koma ba na yin ka, ba ya yi. Ma samani dahru daiman wastajartu bihi illa walil tijwaran minhu lam yutami. Ba wani abin da zai faru da kai duk rashin gatan ka ka zo gurin manzon Allah ka fada annabi ya ce ban karɓe ka ba, ba na san ka, Allah ba zai yi ba. Shi yasa mu idan muka tuna da manzon Allah sai muga komai mai sauƙi ne, sai muga komai mai sauƙi ne. Saboda Allah ya ce walau annahum iz zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasul lawajadu Allah tawwabar rahima. Allah ya ce kai idan kuka yi laifi kuka zalunci kanku kuka rasa yadda za ku je ku gudo gurin manzon Allah, ina jin kunyan annabi zan yi muku dan annabi. To duk abin da ya faru da mu sai mu garzayo mu zo mu ce to ga mu ya Rasulullahi. Ya karɓi Wahashima wanda ya kashe Sayyiduna Hamza, ya karɓi Sumama ibn al-Usal wanda ya kashe sahabbansa, ya karɓi waɗanda suka aikata abu ballantana ire-irenmu da babu abin da muka sani tun da aka haife mu, tun da aka maniyin da aka ɗiga aka haife mu ma masoyin manzan Allah ne. Idan ana gadon san manzan Allah da iyalansa mu gada muka yi, a ciki aka haife mu. Kuma haramun alaihin naru kalbun ahabbahu rasulul karimun ma asaka rabbahu wa iddu li ahwalil qiyamati hubbahu wa hasbi wa hasbi fali minhu almalaz wa marjau. To annabi ya ishe mu. To ina ga ce ƴaƴan manzan Allah, aka ce abin da yasa aka ce mata Fatima sabila da ita da ƴaƴanta Allah ya haramta su ga wuta, sai aka ce mata Fatima sabila da a larabci idan an ce alfatmu shine yaye, kaman ɗan da ke shan mama a hana shi shan mama. Kuma tana da sunaye da yawa wanda ake faɗa mata kaman albatul, albatul sabila da yawan ibadanta, wata battal ilaihi tabtila, to tana yankuwa ga barin kowa saboda yawan ibadanta, yawan khaliwanta. Ba an ce alwaladu sirru abihi ba, to kuma ita kuma sai da tuna faɗi mata sirru abiya ne ita, sirrin babanta ne ita. Ko al'alusi mai ya ce cikin daliya ya ce warisal imama shazali tariqatan, ko warisal imama shazali tariqatan wallaisu yasri sirrahu lil furhati. To idan dai har ɗa yakan gaji ubansa, to na Fatima ta gaji babanta manzon Allah wajen ibada, shi yasa aka kira ta da albatul. Annabi kuma yana mata alkunya ya ce mata ummu abiha, ‘yar babanta ko maman babanta. Larabawa al'adansu idan soyayya irin na ɗa da wato mahaifi da ‘ya, sai na baya kiran sunansa sai ce mamana mamana. To annabi saboda soyayya sai yana ce mata mamana, irin soyayya dai irin na al'adar larabawa. Wasu kuma suka ce sabila da Fatimatu bintu Asadin, mahaifiyar Sayyiduna Ali, uwar ɗakin manzon Allah ne, tana daga cikin wanda ta kula da manzon Allah ƙwarai da gaske, tana cikin wanda suka yi hijira zuwa Madina, tana cikin wanda suka sha izayan nan na kafiran Makka. Dan aka ce lokacin hijira zuwa Madina hadda ita Fatimatu bintu Asadin din aka yi, da Fatimatu bintu Zubair ibn Awwam, da Fatimatu bintu Hamza, da kuma ita shugaban gaba ɗaya Fatimatu bintu Muhammadin Rasulillah. Shi yasa ake ce ma wannan karafkan ma na hijiran da wato hijiran na waɗannan tawaga ake ce Rakbul Fawatin. Sun tafi tare da Zaidu ibn Harisata, tare da Sayyidatuna wato bintu Zam'a, Saudatu bintu Zam'a, daga cikin Matayen Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. To annabi na ce mata ummu abiha, wasu suka ce kinaya ne ko alkunya ne sabila da Fatimatu bintu Asad. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bata raino. Ya ishe ka duk jawabin da za a yi a ce maka annabi ne ya mata raino, to me za a ce? Sahabban annabi ma da Allah yake gwada mana su, wanda Shehu Ibrahim yake faɗa mana, me yasa Allah ya gwada su? Sabila da su almajiran annabi ne, yan makarantar annabi ne. To ina ga wanda annabi ya raine ta a gida kuma? Ai abin ya sha bamban da tunaninka. Kowa ba inda a zo da maka magana sai a ce ya musulunta lokaci kaza, Sayyidina Ali ya musulunta na yaro, Sayyidina Abubakar ya musulunta shi ya fara musulunta, Sayyidatina Khadija, Sayyidatina Fatimatu Zahra fa. To ita yar musulunci ne, yar musulunci ne ita, sai da babanta shine mai musuluncin, kuma ita da musuluncin aka haife ta, kuma yar musuluncin ne ita saboda darajanta. Annabi ne ya aure ta, ya ishe ta alfahari da falala, ta taso cikin tarbiyyan babanta manzon Allah, wanda shi kuma ya karɓi tarbiyya kai tsaye daga Allah, addabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Kuma tasowanta yana da ban mamaki, sabila da a cikin nash'anta akwai hidima wa musulunci wanda ya sha gaban tunani. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sha wahala wajen da'awa, muzantawa, ƙaryatawa, zagi, babu irin abin da manzon Allah bai gani na izaya ba. Wai ha qaumin jafau nabiyyan bi ardin alifathu dibabuha wazzibau. Al-Imam al-Busiri ya faffada mana, Allah ya faffada mana a Al-Qur'ani irin izgili da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sha. Allah yana cewa innaka fainakal mustahzi'in, Allah yana cewa fa sayakfikahumullah, su ce masa sahir, su ce masa majnun, daban da a gurin Abu Jahal da Abu Lahab da manya-manyan sanadidu Quraishin wanda suka kai matuka wajen cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Amma me ya faru? Allah sai ya jarraba manzan Allah. Tabiya da Allah idan yana son ka, ga wata latifa ta sufaye, Allah in yana son ka duk abin da kake son sa a duniya sai ya raba ka da shi domin ka dawo gurinsa shi kaɗai. In yana son ka haka ne, sai ya jarraba ka da komai, sai kowa ya rabu da kai daga baya in ya soka kuma sai kowa ya dawo ya sauka dole. An gane ko? In ka ga Allah na son ka, da ka ga komai na kishiya da kai. Sai ka ga baka da kuɗi kana talauci, sai ka ga mutane suna faɗa da kai, suna yaƙan ka, suna zagin ka, suna kafirta ka. Sai ka ga hatta aminanka wanda ya kamata su tausaya maka su yadda da kai sun ki aminta da kai, sai ka rasa waye aboki a duniya. Sai kowa ya rabu da kai, Allah ya tabbatar ya haƙaƙar da soyayyanka da shi. To shi kenan kuma sai gaba ɗaya Allah ya kira mutane ya ce to ku zo ku so shi dole, sai mutane su dawo suna son sa. Yasa duk shehunan mu duk sun sha wahala a wannan zamanin na nasha, duk sun sha wahala. Daga baya kuma kalata a taina da'i'ina, dole dole aka zo aka bi su, aka so su, aka kaunace su. Duk bakin cikinka da bakin halinka da Shehu Ibrahim, wallahi baka isa ka wuni baka ga wani majazubin Shehu Ibrahim ba. Duk kinka da Shehu Ibrahim, in dai ana musulunci a garin ku to akwai masoyin Shehu Ibrahim. In dai ana, tunda Banu Hashim suna goya wa ɗan uwansu baya, musamman Abu Talib da ya sha alwashin ba zai bari a taɓa manzon Allah ba. Ya sha alwashin walaqad alimtu bi anna dina Muhammadin min khairi adyanil bariyati dinan wallahi lam yasilu ilayka bi jam'ihim hatta uwassadu fi turabi dafina. Ya sha alwashin ba wanda ya isa ya taɓa annabi. Sai suka ce to da mu haɗa kai, ba da mu sayar musu ba, ba za mu saya daga gurinsu ba, ba za mu aurar musu ba, ba za mu aura daga gurinsu ba, ba za mu yi alaƙar komai da su ba. Saboda walaƙanci da cutarwa sai suka rubuta wasiƙa, suka rubuta yarjejeniya Larabawa a takarda, sai suka je suka rataya ta a ɗakin Ka'aba. Ma'ana wannan alkawari ne mai ƙarfi, shine abin da Albusiri yake faɗa mana. Azkaratna bi akliha akla min sata Sulaimanul ardatul karsa'u.
Lokacin da suka tarun nan, waɗannan mutane guda biyar waɗanda su ne manya-manyan shugabannin da Allah Ubangiji ya wulaƙanta su suma, wanda Busiri ya faɗa mana kamsatun kulluhum usibu bida'in warada min junudihi adwa'u, da waɗannan manya-manyan mutanen da suka yi ta yin abubuwa, Abu Jahal, irin su Walid ibn Mughirata da sauransu, da suka ga izaya da suka yi ta izaya ga manzon Allah, duk sun ga sakamakon haka. To a dunkule, a shekara na 6 an yi wannan wasiƙa, aka rataye shi a ɗakin Ka'aba dan kar aka ya zamo hadda akwai wani hisar na Banu Hashim. Sun yi shekaru cikin wahala, wanda abinci ma inda aka yi musu sai an lallaba a ɓoye a ɓoye, ana bibiya duk wanda aka ga zai kai musu abinci a karɓi abincin a kwabar, wanda aka ce wannan yanayin ya yi tasiri cikin lafiyar sai da tuna Fatima sosai sosai sosai, sabila da izayin da annabi ke fama da shi. Ana cikin wannan halin sai da Khadija ta rasu, dama ita ce mai ƙarfi da ita da Sayyidina Abu Talib, sai ya zamanto abin ya dawo kan annabi sallallahu alaihi wasallama gadan gadan na cutarwa. To sai da Fatima ita ta ɗauke nauyi na kula da babanta a wannan tsakanin, hidima na dafa abinci, hidima na abin da ya shafi aike-aike da ɗawainiya da sauransu na ɗa da mahaifi. To sai da Fatima ita take ta wannan hidima. Annabi ya dawo gida a Ta'ifa, an jefe shi da dutse har jini na zuba, sai da Fatima ita da tana share gurin, tana ba wa manzon Allah haƙuri, tana ƙona irin abin da suke ƙonawa na gawayi a wannan lokacin, bunu, tana musanada ga manzon Allah, tana rarrashin annabi, kai haƙuri, kai haƙuri ya Rasulullah, kai haƙuri ya Rasulullah, Allah zai taimake ka. Tana mace, wanda mata mafi yawa su rauni suke da shi. Idan aka ce wato namiji ya samu rauni, kuma gashi in ya dawo ba wani namiji, mace ce zalla, to abin za ka ga rauni ne mai yawa. Amma sai da tuna Fatima tana musanada ga babanta annabi sallallahu alaihi wasallam. Har akwai lokacin da Abu Jahal zai ɗauki tumbin raƙumi ya ɗaura akan annabi, annabi ya yi sujada, a rasa wanda zai zo ya ɗauke, sai da Fatima ita ce za ta zo ta ɗauke. An ce Abu Jahal, Allah ya tsine masa la'natullahi alaihi, ya taɓa marin sayyidatuna Fatima, ya ɗaga hannu ya mare ta akan wa? Akan babanta manzon Allah. To ta sha wahala. To a safar bayan hijira, wato shekarar hijira, a safar aka yi aurenta. A safar ko haka ne lallai, a watan safar shekara na 2 bayan hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallama aka yi aurenta. Shehu Burhanu ya faɗa mana duk manyan sahabbai kowa waye ba zai nemi ya haɗa jini da manzan Allah ba, babu wanda bai nema ba. Amma Shehu Ibrahim ya faɗa mana alhikimatul ilahiyya cikin kasafta abin da kasancewan Sayyidina Ali shine mijin na Fatima, saboda a raba ma waɗannan khulafa'ur rashiduna din su samu musahara da annabi. Sayyidina Abubakar annabi ya auri yarsa, Sayyidina Ali kuma bai da inda annabi zai aura, saboda Sayyidina Ali ƙarami ne, a gidan annabi ma ya tashi, yaro ne a gidan annabi ya tashi, rainan annabi ne, shi ma kamar dan annabi haka yake. Dan kusan gaba ɗaya a gidan annabi sallallahu alaihi wasallam ya tare, annabi ya karɓe shi daga gurin babansa ya dawo gidan manzon Allah. Shi yasa annabi na son sa. Aka ce wata rana annabi na zaune yana faɗan darajojin sayyidina Abubakar da darajojin Sayyidina Umar, da sai kawai sai da tuna Aisha ta ce to ai baka faɗi na Sayyidina Ali. Ta ce annabi ya ce kin taɓa jin mutum ya yabi kansa da kansa? Saboda Sayyidina Ali kusancinsa da manzon Allah. Da aka yi hijira, abin da annabi ya fara yi shine abdul mu'akha, kullu yan uwantaka, wane cikin almuhajiruna, wane ne dan uwanka cikin al'ansar, dan haka ku zamo yan uwan juna, ku taimaki junanku. Wane har aka gama rabo Sayyidina Ali ba a hada shi da kowa ba. Sayyidina Ali sai yana zubar da hawaye, yana jin yanzu an gama da kowa, ni annabi ya manta da ni. Annabi ya juyo ya gan shi sai ya yi murmushi, sai ce ala tuhibbu an takuna minni bi manzilati Haruna min Musa? Ba ka san da ni da kai mu zama kamar Haruna da Musa ne? Ai idan na kulla ma kowa ukuwa da wani cikin al'ansaru, kai kuma dan uwanka shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga ukuwa ko ta yi ƙarfi, babu irin ta gaba ɗaya. To akwai musahara tsakanin As-Siddiq Sayyidina Abubakar da manzon Allah. Annabi ya auri yarsa Sayyidatuna Aisha. Amma mu kiyaye wani abu, Sayyidatuna Fatima ta girmi Sayyidatuna Aisha da shekara 9.
Sayyidatuna Aisha an yi hijira tana da shekara 9. Sayyidatuna Fatima an yi hijira tana da shekara 18. Tana da shekara 18. Amma tun da muke ba mu taɓa jin a cikin ruwayoyin sunnan ko shi'an sunna, dama su kansu ne suke kan annahjul hamid. To ko a shi'an ba mu, ni dai ban ji ba, kila sun rawaito, ba mu ji yanda aka ce na Fatima ta taɓa yin wani munafasa da matan babanta wanda ta san ta girme ta ba, ba mu taɓa ji ba. Ta yi munafasa da ita, ta ce mata kaza, ta ce kaza. Sayyidatuna Fatima ta ɗauki Sayyidatuna Aisha a matsayin uwanta ne, sabila da Sayyidatuna Aisha matan babanta ne. Sai yasa ajaban kullal ajab ga wanda zai zo ya ce maka wai yana son annabi amma ba ya son matan annabi. Me ka rage wa annabi? Allah ya gama zaba ma annabi komai, bai zaba masa mata ba. Ai sai a jingina ma Allah rashin adalci, sai a jingina ma Allah, sabila da komai Ubangiji yake yi, to Allah babu wanda ya kai shi amana. Al'amana shine wadu shay'i fi mahallihi, a ajiye abu a gurbinsa. Idan dai har annabi shine sayyidul kaunaini wasaqalaini wal fariqaini min urbin wa min ajami, to Allah duk abin da Allah ya zaba ma annabi mai kyau ya zaba ma annabi. Aka zaba masa gari ma, akwai garin da ya kai garin Makka ne? Aka zaba masa wajen hijira, akwai gun da ya kai Madina ne? Aka zaba masa sahabbai, akwai wanda suka kai Sayyidina Abubakar da Umar da Usman waɗannan sahabban? Sai aka manta ba zaba masa mata da sahabbai ba. Ai in faɗa muku, a ƙa'ida na falsafar rayuwa, matan mutum suna daga cikin wanda suke gina da haɓaka manhajin mutum cikin rayuwa. Yana daga cikin nasarorin da mutum yake samu cikin rayuwa ya samu almar'atu salihah. Ba manzon Allah ba ne ya ce ad-dunya mata'un wa khairu mata'iha almar'atu salihah, wanda in ka kalle ta ta faranta maka rai, idan ka rantse mata saboda yi maka biyayya za ta barrantar da rantsuwanka. Sai aka ce Allah bai zaba ma annabi mata ba, matansa ma a'udhu billahi, wai har a ce an samu musulmin da yake zagin matan annabi. Musulmi ka zagi matan annabi, ka zagi na Aisha, me ka rage wa annabi? Wallahi in ka zagi Aisha, Fatima ka zaga, wallahi, radiyallahu anhunna jami'a. In ka zagi Sayyidatuna Hafsa, wallahi baka bar na Fatima ba. Sabida Allah da ya zabo na Fatima a matsayin yar manzan Allah, shi ya zabo Sayyidatuna Hafsa da Aisha a matsayin matayen manzan Allah. Kuma Allah shi ya ce wa azwajuhu ummahatuhum, ko ya nisa annabi lastunna ka ahdin minan nisa in ittaqaytunna. Matan annabi ba irin sauran mataye ba ne, kuma su iyayen mumine ne. Sayyidina Abubakar makaminsa da siddiqiyansa, baban na Aisha ne ina, to kuma ɗanta ne. A nan aka samu abin kuma ya juya, babanta ne kuma ɗanta ne. Lokacin da aka saukar da ayatul ifki, ko kafin a saukar da ayatul ifki, bayan wato an tsaya neman abin wuya na Sayyidatuna Aisha da ya ɓace, wanda yana ƙarƙashin raƙumi ne, ya raƙumi ya kwanta a kai ne, amma Allah ya yi haka ne saboda hikiman saukar da ayan nan na taimama da kuma jarraba da za a bayyana wasu da jarrabawan ya same su cikin sahabbai. Me ya faru? A halin da ake sai janaba ya samu manzan Allah, kuma ba ruwa, ana ta neman ruwa. Annabi yana bacci, Sayyidatuna Aisha tana zaune, annabi ya kishin gida a cinye Sayyidatuna Aisha. Sayyidina Abubakar ya shigo yana nuna ya samu Sayyidatuna Aisha, yana ce ke ne kika jawo, ke kika saka aka tsaya? Ta ce wallahi idan ba dan annabi ne ke bacci ba guduwa zan yi, sai ina ga kaman babana zai bige ni ne. Ba dan makamin annabi ba a wannan lokacin na baccin da ike yi, da motsawa zan yi. To.
Idan ka duba wannan za ka ga Sayyidatuna Aisha da Sayyidatuna Hafsa matan manzan Allah ne, kuma 'ya'yan sahabban manzan Allah ne. Sai da Aisha dai tun tana shekara 6 aka bada ita ga Annabi, tana shekara 9 ta tare a gidan Annabi ko? Sayyidatuna Hafsa kuma ita ma 'yar Sayyidina Umar, tana nan matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma dai tun da suka zama matan manzan Allah, to sun zama iyayen babanninsu. Babanninsu sai dai suna musu gargaɗi. Irin kishinsu na mata in ya motsa a yi ta abubuwa a cikin gida. Aka ce wata rana Sayyidina Umar ya shigo cikin gidan ya tara su, ya ce ku ne kuke saka Annabi sallallahu alaihi wasallama manzan Allah har ya bar gida ya kwana a masallaci sabila da kishin ku akan manzan Allah. Wallahi ku bai da hankalin ku akan manzan Allah. Aka ce shi ne wanda Annabi yake ce masa idan akwai almuhaddasun cikin wannan al'umma, Sayyidina Umar yana cikin almuhaddasun. Ma'ana almuhaddasun wanda suke magana daga mishkatun nubuwa, koko wanda suke magana. Na Fatima lafazi da kalima ya gajiya ya iya fassara ta, sai dai Allah ya mana shaida muna son su, kuma muna son Nana Fatima, muna son 'ya'yan Nana Fatima. Wannan kuma haka muka samu cikin ɗariƙar mu, bayan mun ga haka cikin musulunci da Allah ya ce qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba. To haka muka samu a cikin ɗariƙar Shehu Ahmadu Tijani. Mu je mu ɗauki sharhul Hamziyya na Al-Busiri ƙarƙashin baitocin nan na kullu yawmin wa kullu ardin likarbi minkum Karbala wa Ashura'u ahlu baitin nabiyyi ko suttumun nasa bittuqa wa siwakum sawwadathu albayda'u was-safra'u ko duna anni fawwadtu amri ila Allah wa tafwidi al-umura bara'u ana hassanu madhikum wa idha nuhtu alaykum fa innani kansa'u. Mu duba ƙarƙashin waɗannan baitocin mu ga abubuwan da Shehu Tijjani ya faɗi dangane da Ahlul Bait. Me Shehu Tijjani ya ce dangane da Nana Fatima a cikin Jawahirul Ma'ani? Ya ce Sayyidatuna Fatima in banda martaban nubuwa babu wani martaba sama da martaban Sayyidatuna Fatima. Duk matan duniya ita ce kaɗai ta hau makamin kudubaniya, ita kaɗai. Nauyin abin ya sa kwana 90 ta yi bayan manzan Allah. A wani kaulin aka ce kwana 100 ta yi bayan manzan Allah. Duk duniya idan ranar da manzan Allah ya yi wa Fati ya zama rana mafi girman bala'i, wanda a ruwaya ba a taɓa rawaito jarrabawa da ya samu musulmi kamar ranar da aka ce ƙubi da Rasulullah, annabi ya yi wa Fati ba. To duk sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama idan ana musu jaji na wafatin manzan Allah, Sayyiduna Umar yana zare takwabi yana ce duk wanda ya kuma ce annabi mutuwa yayi zan sare kansa. Sayyiduna Uthman yana faɗuwa ana kama hannunsa kaman yaro yana kuka da majina. Sayyiduna Ali yana kwanciya sabila da nauyin al'amarin kafafuwansa sun gagara ɗaukansa ya tsaya akan kafafuwansa. To idan duk waɗannan sahabbai suna cikin zuhuli da ɗemuwa, sai mu tambaya na Fatima tana cikin wani hali? Ita tana cikin wani hali? Sahabban ma sai dai su zo su mata jaje. Annabinmu ya yi wa Fati, sahabinmu ya yi wa Fati, mun zo gurin babanki ko kuma mun zo miki ta'aziyyan babanki manzan Allah. Tunda annabi ya yi wa Fati bata sake dariya ba, murmushi bata sake yi ba. Tunda annabi ya yi wa Fati ta gamu da ciwon ajali. Tunda annabi ya yi wa Fati ta koma halwa da ibada. Wasu suna ta yada wai an yi ta rikici akan gona, an yi ta kaza, an yi ta kaza. Duk ni ban yadda ba, kowaye ya rawaita ma ni ban yadda ba. Me yasa ban yadda ba? Sabila da ni martaban na Fadima a gani na da kuma ganin duk mumini, da za a tara duniya da abin da yake cikinsa bai kai na Fadima ta kalla ba balle gona.
Balle gona. Na Fadima bayan wafatin manzon Allah ba wani abin da yake da daɗi a duniya wanda za ta iya tuna shi har ta yi fishi a kansa. Ni wannan shine imani na. Ban kuma lazimta maka nace sai ka yarda da abin da na yarda da shi ba. Zauki ne, ni cikin zuciya na samu wannan zaukin, kuma ba za ka hana min na ji wannan zaukin ba. Kai ma ka iya ginuwa akan ruwayoyin da ka ɗauko cikin Bukhari da Muslim din, ko cikin Albidaya wan Nihaya, ko a cikin Ibnu Jariri Tabari tarikh, ko a cikin dukkan abin da ka ɗauko ka nakalto a abin da ka ɗauko. Ni dai da kuma mai zauki irin nawa, shugaban matan duniya, wanda babanta bai bar mata gadon zinare ba, babanta bai taba kwana da kwandala a gidansa ba, bai taba kwana da kwandala ba. An taba kawo raƙumi da amalar raƙumi da zinare, dukiya aka zuba shi a fadan manzon Allah. Al-Abbasu babban manzon Allah ya ce, ni kan yanzu ya Rasulullahi ka bar ni kawai na wadata, ka bar ni na ɗibi iyayen da zan ɗiba. Annabi ya ce ɗibi. Ya baza mayafinsa ya yi ta zubawa sai da ya cika. Zai ɗauka ya gagar ɗauka, ya ce a ɗaura masa. Annabi ya ce ɗibi yadda za ka iya ɗauka. Aka rabar da wannan dukiyar duka, babanta bai shiga da ko naira ɗaya gidansa ba. Annabi bai taɓa kwana da naira ɗaya ba. Shugaban duniya da lahira, me zai yi da duniya to? Wa kaifa tad'u ila dunya daruratan man lawlahu lam tukhraj ad-dunya min al-azam. Ai idan kaga mutum na buƙatan abu, to wannan abun na da daraja ne, ko? Kai ne an yi abu don kai, sai ka zo kana neman abun, kana roƙon abun. Akwai kaskancin da ya kai wannan? An dafa abinci a gidanka, sai ka zo gurin matanka kana ce ku san mun loma ɗaya, akwai ɗan ƙanzo ne na ci. Don haka manzon Allah ya nemi duniya ya ce wai ina duniya, ai wannan koma baya ne. Wa kaifa tad'u ila dunya darurata man laulahu lam tukhraj ad-dunya min al-adami. Ya za ka haɗa annabi da duniya? Bai kalli duniya ba. Kuma an faɗa mana tarbiyan babanta wanda ya bata. Mai sayyidatuna Fatima tace, sayyidatuna Aisha tace, ma ra'aitu ashbaha bi rasulillahi min Fatima. Ban taba ganin mai kama da manzon Allah kamar Fatima ba. Fi qiyamiha, in tana tsaye wallahi babanta zaka gani in ka ganta. Wa qu'udiha, in tana zaune wallahi babanta zaka gani. Kuma tace ban taba ganin mai kyan hali a duniya bayan annabi kamar Fatima ba. Saboda haka ka zo ka ce mana kai kana son Ahlul Baiti, amma kai kana faɗa akan gona wai na Fatima an zalunce. Me ya haɗa ta da duniya? Duniya kuma ai waliyai ma duniya bai kai su kalle ta ba, ballantana Sayyida Fatima. Makamin zuwa gurin Allah matakai ne, tabaqatu ne, darajatu ne. Kuma kafin mutum ya je makami na alfana, bayan ya yi alfana'u ya samu albaqa'u bil fana, sai ya bi ta maratibu. A cikin maratibu din akwai az-zuhudu amma yashgalu anillah. Duk abin da ba Allah ba bai kai ka tuna shi a zuciyanka ba. Waliyan da suka isa gurin Allah fa, in suka tuna wani abin da ba Allah ba a zuciyansu ba, wannan abin sai ya zamo musu a'ikin da sai sun yi ta istighfar suna neman kafara a gurin Allah. To ka zo kana cewa yana na Fatima ta yi fishi, ta yi kaza akan gona ne, ni a guri na wannan warware martaban ta ne. Shehi ya ce, Maulana Sheikh Dahiru Bauchi ya ce, wai waɗannan mutane da suke ta godon gona gona gona, ku mana kuɗin gonan mu biya, ku bar taɓa mana sahabbanmu. Saboda haka la nufarriqu baina ahadin minhum, ba a raba tsaka. Sayyidatuna Fatima az-Zahra wani lokaci ta zo gurin manzon Allah, ta zo gurin manzon Allah, Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi taɗi da ita a keɓance, sai aka ga ta yi kuka, sai aka ga annabi ya sake mata wani taɗi a keɓance, sai aka ga tana murmushi tana farin ciki. Sai da Aisha ta ce me ya faru ne kan sirrin ɗa da mahaifi? Ta ce a'a baba na bai faɗa ba, ni ma ba zan faɗa ba. Sai bayan wafatin manzon Allah sai Aisha ta tambaye ta ce me ya faru ne kan? Ta ce zan faɗa miki, baba na ce min yayi kusan ya bar duniya, amma ya ce min ni zan fara riskansa cikin iyalaina. To, ‘yan uwa, a wannan gaban abin da zan faɗa mana na shige na rufe ka wannan karatu shine kiman duniya. Duniya bai da kima a gun Ahlul Bait gaba ɗaya. Bai da shi. A gurin waliyan Allah ma duniya ba ta da kiman da za a yi faɗa a kanta. Kuma mun ga haka daga gurinsu. Duk wanda suke dakon maganan kawo ƙin sahabban manzan Allah da sunan suna son Ahlul Baiti, su kawo mana ruwaya ɗaya na Sayyiduna Ali da ya yi ɓatanci ga sahabban manzan Allah. Babu wallahi, babu wallahi. Sayyidina Ali na rashin lafiya, wasu suna zaune suka yi kuskus, suka yi maganganu akan Sayyidina Abubakar. Aka zo aka ba da labarin ga Sayyidina Ali. Sayyidina Ali ya ce a kawo sanda, dogara sanda ya yi, ya hau kan mimbari ya ce ma balu aqwamin yata'anuna fi sahibai rasulillah. Me yasa me ku kuke taɓa sahabban manzon Allah? Abokin annabi da Allah ya saukar da aya duk Qur'ani babu wanda Allah ya ce masa abokin annabi sai Sayyidina Abubakar. Sani yasnaini iz huma fil ghari iz yaqulu li sahibihi, ai Sayyidina Abubakar ne fa sahibihi din, la tahzan inna Allah ma'ana. Yanzu kai dan uwa na musulmi zai ɗauko a hankalinka tsakanin Sayyidina Abubakar da manzon Allah shekara biyu ne, shekara biyu ne. Annabi ya girme shi da shekara biyu, amma shekarun duniya ba wai shekaru irin nan, irin shekaru na azal ba. Shekaru na azal babu wanda ya girmi manzon Allah. An taɓa tambayan Al-Abbas da kai da annabi waye babba? Yace shine babba, ni na fi shekaru. Saboda ladabin magana ya ce shine babba, ni kuma ni na fi shekaru. To Sayyidina Abubakar zai ɗauko a hankalinka tsakaninsa da annabi shekara biyu ne. Annabi ba mai dukiya ba ne, talaka ne. Annabi ba mai mulki ba ne. Amma lokacin da annabi ya bayyana, Sayyidina Abubakar ya sadaukar. Kun san da cewa idan alheri ya samu mutum na ɗaukaka, wanda suke fara faɗa da shi akan wannan alheri su ne tsaransa. Me yasa wane ya fi mu? Dan me wane ya fi mu a fara kishi? To shi Sayyidina Abubakar bai ma fara tunanin annabi tsaransa ba ne, bai ma fara tunanin abun ba na kuɗi ba ne, ba na mulki ba ne. Kawai ya miƙa wuya ga annabi, ya mance komai akan annabi, ya sadaukar. Sahabbai 40 sai da ya yi ta yaɗa musulunci, mutane 40 suka karɓi musulunci ta dalilin Sayyidina Abubakar. Duk su Sayyidina Umar, Usman suna ciki. Dalilin Sayyidina Abubakar Sayyidina Usman ya shiga musulunci. Dalilin Sayyidina Abubakar Zubair bin al-Awwam ya shiga musulunci. Dalilin Sayyidina Abubakar manya-manyan al-asharatul mubashshiruna bil janna wasu su suka shiga musulunci. Ran da kuma Allah ya yi izini ma annabi ya yi hijira, ya yi hijira. Lokacin hijiran nan fa neman annabi ake yi da a kashe shi, neman annabi ake yi da a kashe shi. Sayyidina Abubakar bai ji da cewa ga su Aisha can a gida yara ne, ga su Asma'u can a gida yara ne, ga can matana kaza, bai taba ji ba, bai ji ba a ransa. Haɗuwa ya yi da annabi, take ya bi manzan Allah. Kai yanzu a zuciyanka zai yiwu a zuciyanka a ce maka wannan maƙiyin manzan Allah ne? Zai yi a zuciyanka a ce maka wannan zai cutar da Fatima da 'ya'yanta? Hadha al'amri fil qiyasi shani'u. To hadha mustahil, wannan ba zai yiwu ba. Wa bi ashabika allazina hum ba'daka fina al-hudatu wal awsiya'u zahidu fi dunya fama urifa al-mailu ilayha minhum wala ar-raghba'u radiyallahu anhum wa radu anhu. A gurguje, sai da Fatima bayan wafatin manzon Allah a wani kaulin da kwana 100, a wani kaulin da kwana 90.
Bayan an yi janazan manzon Allah, kamar yadda muka sani janazan manzon Allah ba irin sauran janaza ba ne, ba wai limami ne ya zo ya yi kabbara aka sa ga annabi a gaba ga mamu a baya ba. Waye ya isa ya yi limanci a gaban imamul anbiya wal mursalin? Babu wanda ya isa, sai dai kowa ya zo kawai ya tsaya ya juya, ya tsaya ya juya. Ba wanda ya isa ya kalli annabi a matsayin gawa ya masa sallan janaza, babu shi, wallahi babu, babu. Kowa ya zo dai aka gama. Ranar da aka yi janazan manzan Allah, aka yi busa manzan Allah, sahabban annabi sun dawo, sai take tambayan su, yanzu ku da hannunku kuke ɗiban ƙasa kuke zubawa akan babana, yaya kuke ji a ranku? Hannunku ne yake ɗiban ƙasa yake zubawa akan manzon Allah. To tun daga lokacin ta fara jinya na wafati, ta fara jinya na wafati, har abubuwan da suka faru suka faru kafin ta yi wafati, radiyallahu anha alaiha salatu wassalam, ta bar abubuwa na faɗa da abubuwa na alkhairai da abubuwa na mathurat na addu'o'i. Akwai abu Shehu Burhani ya faɗa mana, hatta wannan salasu wa salasuna ɗin nan, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, ma ita manzon Allah ya bayar, mu ma muka samu. To alkhairai da yawa mun samu ta dalilinta. Babu alkhairin da ya kai samun ƴaƴayenta. A ta ƴaƴayenta muka samu jikokinta Shehu Tijani, muka samu sahibul faida Maulana Shehu Ibrahim Inyas radiyallahu anhu, wanda muna cikin watan haihuwansa, nurun ala nurin yahdillahu li nurihi man yasha, wa idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabiran. To mu mun gode ma Allah, wallahi Allah, Allah da za mu ƙara rayuwa muna gode maka ba mu biya ka ba, saboda abin da ka ba mu ba mu da harshen da za mu iya gode maka. Mun gode, falakal hamdu lakal hamdu ya rabbu, wa lakal hamdu lakal hamdu ya rabbu, wa lakal hamdu hatta la yakuna li hamidin suwal qawlu alhamdu wal hamdu wal hamdu. In ji wani baiti na Shehu Ibrahim, na manta yadda tansikin baitin yake, amma saja ne akan wannan sura. To mun gode ma Allah, mun gode wa manzon Allah, mun gode ma Shehu Tijjani, mun gode wa Shehu Ibrahim. Ta yi wafati, bayan ran da za ta yi wafati aka ce ta yi wanka da kanta da safe. Bayan ta yi wanka ta saka kayan ta fari, bayan ta saka kayan ta fari ta ce kada a wanke ta bayan wafatin ta, ita ta yi wankanta. Daga nan kuwa ta fara irin maganganu na almuqarrabuna, tana addu'a har Allah Ubangiji ya daga ta zuwa ga Ar-Rafiqul A'la. Al-Hasan da Al-Husainu suka je suka faɗa masa Sayyidina Ali ga abin da ya faru. Aka ce Sayyidina Ali su ma yayi bayan ya ji wannan labari din, ya zo aka janazan Sayyidatuna Fatima. Akwai tambayin da ake yi, wai sai a ce wai an ce da daddare aka yi janazanta, me yasa to aka yi da daddare? Ai wannan yana nuna kaza kaza kaza. To a faɗa wa masu tambayan da daddare aka janazanta, eh haka tarihi ya tabbatar, kuma mu mun tabbatar akwai hikiman Allah cikin yin janazanta da daddare. Mun tabbatar akwai hikiman Allah cikin rashin sanin gurin da raudanta yake. Daga cikin hikiman ma wanda sai yanzu muke fahimta, akwai maƙiyansu wanda in sun san yadda raudan yake da su je su saka bama bamai su tada gurin. Allah sai ya ɓoye gurin. Kuma akwai wasu hikimomin ma wanda ba mu sani ba, Allah Ubangiji shi ya bar ma kansa sani. Allah ya ƙara mana san annabi da sahabban annabi da iyalan annabi da waliyan Allah. La nufarriqu baina ahadin minhum, ba za mu raba tsakanin kowa daga cikinsu ba. Wanda suke shirya wannan taro, Allah ya saka musu da alheri, Allah ya haɗa mu cikin lada da albarka. Maulan mu Shehu Ibrahim, zan yi kalmomi saboda ina jin kunyan in yi wani jawabi a janabi Shehu Ibrahim. Maulana Shehu Dahiru bai buɗe mana maulidin ba, ina jin kunya.
Ina jin kunya. Ranar Laraba shehi zai yi nasa. Daga nan kuma idan muka samu madadi muka sha, mu ma sai mu samu abin da za mu faɗa a wani waje idan mun je. Amma Shehu Ibrahim shine alkibritul ahmar, shine abinda Allah Ubangiji ya bamu na kyauta wanda ya haɗa mana hadara guda biyu. Aujadani haqqan li jabril kasri fa innani wakilu sirri sirri. Shehu Ibrahim shine aljami'u bayna shari'ati wal haqiqati, hujjatu salikina ila hadarati rabbil alamin, rafi'ur rayati mukarramun bayna al'anami adimun nazari wal misali fil hali wal ma'ali, shaykhu shari'ati fi jami'i maratibiha, wanda ya hada tsakanin shari'a da hakika da ɗarika. Shehi mutafannini da ya ce wa hal absarat aynaka misli sa'iran suluki wa jazbi wal ulumu fuyudu. To shine aka haife shi a wannan watan Rajab. Rajab ya zo da albarka da yawa. Mun san a ciki aka ɗauki cikin fiyayyen halitta a Rajab. A ciki aka haifi Sayyiduna Ali a Rajab. A ciki aka yi al-Isra'u wal Mi'raj, aka yi Isra'i, aka taɗa wannan asirin da babu wanda ya san shi cikin kaunu gaba ɗaya. Fa'auha ila abdihi ma auha ɗin nan ko? To a Rajab ne. Fa sirrun sarabi sirri lissirri wahdahu fa ma samma illa al-haqqu was sirru lahut. To a Rajab ne. A Rajab aka zo mana da salloli guda biyar. A Rajab ne. Akwai manya-manyan kuduban duk da a Rajab aka haife su. Saboda haka Rajab, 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 Rajab. Rajab ya zo mana da sahibul faida. Mun gode ma Allah, mun gode ma Allah. Allah ya kara mana san manzan Allah, ya cika zuciyarmu da san manzan Allah. Ya Rabbi hal yurdika hadha zaman wal ma'u yansabbu amami zulal. القلب قد أدناه حب الجمال والصبر قد ضاق على ما يقال. Hakika ba za mu iya haƙuri mu iya abbara abin da yake cikin zuciyarmu, sai dai mu gode ma Allah. Kuma dukanmu mu waiwaya mu kalli baqiyatullah, ayatullah, baqiyatullah ala ardihi. Maulamu Sheikhul Islam Shehu Ibrahim, ay Maulamu Shehu Tahiru Bauchi, ba mu da kaman shi. Shine jagoranmu, shine mumiddinmu, shine fitilanmu da in mun kalle shi ta Shehu Maula Shehu Dahiru Bauchi, ta shi muna ganin madubi da yawa. Muna ganin Shehu Ibrahim, Shehu Tijjani, har manzan Allah muna gani ta madubi Shehu Tahiru. Wallahi, wallahi mun gode ma Allah. Allah ya kara ma shehu lafiya da tsawon kwana. Allah ya kara mana san manzan Allah. Allah ya haɗa kanmu Tijjanawa. Wannan rarraba da wasu suke so su kawo mana, Allah ya toshe wannan baraka. Allah ya haɗa kanmu kamar yadda Shehu Ibrahim ya haɗa kanmu. Masu son su cutar da almajiran Shehu Tijjani, Allah ya yi maganin su ta kowane ɓangare, ta kowane fanni. Allah ka san su, Allah Ubangiji ka magance mana. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghayril maghdubi alaihim waladdallin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Sarkin Sharifai ya ce a isar da gaisuwansa, yana hanyar dawowa. Allah bai kaddara zai zo ya samu wannan taro ba, Allah ya dawo da shi lafiya. Bakinmu na Gombe in za su koma, Allah ya kiyaye mana su. Haka bakinmu na Bayara, haka bakinmu na Das, haka bakinmu na cikin gari, kowa Allah ya mai da shi gida lafiya. Allah ya sa wannan maulidi ya girmi haka wata shekara ya ninninka haka. Waɗanda suke shirya wannan maulidi, ina ba ku shawari ku ƙara hazaka.
ومن حسنه حر الجنان تزينت، ومن نوره نور البدور تفرعا، ومن أي أي نبي قبله فليس سوى المختار خفض رفعا، فكنز البرايا وهو سر إلهه، فلولاه لا تلفي أربة مدعا. أأذكر حاجاتي أم أسكت سيدي؟ أأذكر حاجاتي أم أسكت سيدي؟ علي.